أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Farko suna na Zakar Muhammad Inuwa Kila, a ɗan takarar majalisar jiha a garin ta Arewa. Kuma dangane da ainihin gwagwarmaya da ta akan makarantu da ni, da farko na primary school ta garin Kila da Special Primary School. Bayan wannan kuma na tafi secondary ta kimiyya ta Dawakin Tofa a da nisa shekara 5 can ma. Daga nan kuma na tafi makarantar share fagen shiga jami'a wata ke School of Preliminary Studies, can ma na gama tafi. Sannan na tafi, wanda wannan na tafi akwai makarantar da na halarta ta Kaduna Polytechnic a sashin aikin koyon harkar sakatare wadda ya shafi sakataren da sirri a cikin aikin aikace-aikace wanda suka zama masu inda ake kira confidential secretary. Wanda wannan kuma wancan kuma kawai ta gaba kawai sannan na je ainihin wato makarantar ainihin makarantar ta karan kwasa-kwasai wadda ake kiranta a ƙarƙashin ofishin Federal Service na ƙasa, wadda ake kiranta School of Higher Legislative Studies. Wannan na wannan kwas na wannan lokaci. Sannan kuma ƙara koma ne School of Polytechnic of Sokoto State, can ma na ƙara sabuwar sami takardar shaida a wannan lokaci ta wannan Higher Legislative Studies a wannan ɓangare, wanda ya kasance wanda wato ɓangare ne na koyon aikin majalisa na gaba ɗaya na ƙasa, wanda ya kira kuma official reporters. Na samu kuma dama na kai ga nasara, har na samu nasarar samun cewa na samu wannan course wanda ake the highest, wanda ake kira a lokacin haka ce ta kwamfuta, wato ainihin shorthand. Shorthand ɗin kuda yake a ba lokaci ba kowa da kowa ne. A lokacin mu gaba ɗaya mu biyar ne. To kuma samu nasara a lokacin da wannan ɓangare, na samu na haye, na samu wannan nasara, na samu nasara kan cewa na fice a wannan fanni ta cewa na samu ƙwarewa cewa na samu akan wannan course na highest, wadda dukkanin mu da muke kusa da gaba ɗaya Polytechnic of Sokoto State ba mu da yawa. To na samu nasara na haye wannan, na samu wannan Higher Legislative Studies. Banda wannan kuma sai sauran kwasa-kwasai da na halarta ciki da wajen ƙasar nan. Alhamdulillah, ni na kana aikin gwamnati kamar da ka tambaya. Ma'aikaci ne, na shiga na wani aiki. Na farko na fara a matsayin a nan wani confidential secretary a ofishin shugaban ma'aikata. A wannan ne taɓa gaba wannan na samu na ji wurare ma'aikatu da yawa a wannan ɓangare. Na zauna ma'aikatu sun kai wurin biyar. Na kuma bisa alfaharin cewa ɓangarori uku nan duk na aiki a cikinsu, wanda ake kira legislature, wato arm legislative arm government da yake nan. Sannan na yi aiki a judiciary, sannan kuma ga executive. Da haka ni gaba ɗaya na haɗa gaba ɗaya uku nan da ake gaba a aiki. Alhamdulillah, na bar aiki yanzu. A lokacin da nake yanzu na bar aiki tun shekara ta 2016, kuma na bar aikin nan a cikin kwanciyar hankali, wanda bayan na bari ma ita kanta majalisar dokoki ta jihar Jigawa ta ce lalle sai dai in koma ci gaba da aikin na bayan temporary. Gaskiya ne, ai duk wanda ya ɗauko wannan gini a ya san dole a samu akalla da ya samu alamar cancanta a cikin wannan wuri, domin gwagwarmaya ce aka yi ta shekara 35 na farko kenan, kafin ga ƙara kuma shekara 1.5. A don harkokin nan da cikin shekara 25 ɗin duk a majalisa ne ita, majalisar dokoki. Kuma tare muke da yan majalisar nan, ainihin yan majalisar nan mu ne masu zuwa mu koya masu kwasa-kwasai a duka fannin da ya dace na yadda za su koyi aikin majalisar na lokacin. Kowace majalisa ta zo haka aka zaɓe, Za mu kai su ko Kaduna ko wani wuri mu ba su horo domin kuma sun kware su kansu. To da haka akwai kwarewa akan wannan layi. Da haka ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma mun samu nasara hakika. Wannan shi yasa ma haɗin kamar da faɗa farko har aka nemi aka ce lalle in sake koma lalanci gaba da aiki, domin a lokacin ba su da masu kwarewa da sosai. Wannan shi ne. Alhamdulillah, gaskiya ne wannan. Ni a karan kaina ina kallon kaina ni dai a bisa gwagwarmayar da na yi wannan aiki. To na samu akalla shekara 25 na aiki kuma ƙarƙashin majalisar dokoki. Bayan sai ni ganin cewa insha Allah zan zama mai muhimmin al'amari a wani ɓangare, ga cewa na je wannan, na wakilci wani ɓangaren da nake son wakilta, zan ba da gudunmawa ta musamman akan wannan layi. Shi ne dalilin cewa lallai ya kamata in nemi wannan matsayi. Insha Allah wannan al'umma ta wannan yankin da arewa zan ba da gudunmawa ta musamman, domin aikin nan mun san na san shi ko dai gwargwadon hali. To kuma ya iyaka sai dai hoɓɓasa kawai daga zuwa ba wani ɓata lokaci, domin aikin nan da komai na cikin majalisa na san shi. Insha Allah za a ci gaba kan da na'in ga cewa komai ya tafi yadda ya kamata a wannan ɓangare. To ɓangaren na ni ba da ganin wani ƙalubale a cikin wannan ɓangare, domin PDP kowa ya san ta a ƙasar nan, kowane gida akwai ta, gida gida akwai ta, kuma ta yi an gani, ta yi an gani musamman tun daga jiha har matakin tarayya gaba ɗaya ta yi an gani. Kuma babban al'amarin, muhimmin al'amari, yadda jam'iyyar PDP ta gudanar da al'amuranta a jihar Jigawa, wadda mai girma Dr. Sule Lamido, jagora na tafiya na wannan tafiya na PDP a wannan jiha tamu, yadda kowa yana yawa, kowa ya ji ya gani, ya ji an gani, kowa ya ji ya gani abin gudun gwagwarmayar da aka sha yi, duk abin da ba a zace shi ba an zo an yi shi, kuma da nufin da ikon Allah duk ƙwarai da ta taka ta gaba, a kafa da ta taka ta gaba, to ta ba shi za ta taka. Da haka ba ƙaramin gudunmawa za mu bayar akan wannan al'amari ba da cewa jam'iyyar PDP ta kai ga nasara. Kuma ƙalubalen ba wani ƙalubale ne, illa iyaka abokan hamayya ta na suke, ai ba abokan hamayya an kai su an baro, sun baro kansu, sun kai kansu sun baro kansu. Kowa ya ji abin da yake faruwa a ƙasar nan. Harka ce ba na fanni fanni, in ka ɗauko kowane fanni sai ka daɗe kana bayani a kansu, kamar daga harkar tsaro, harkar gahi, harkar lafiya, harkar ita kanta zamantakewar ƙasa, me yake faruwa a ƙasa, kowa ya gani, ba kwanciyar hankali, ba kwanciyar hankali, ba kwanciyar hankali ba, kai ba wanda ya kwanciyar hankali, mata da maza duk gaba ɗaya, kowa da kowa ya shiga uku, musamman mutanenmu na irin Sokoto, Zamfara, Borno da sauran gasu nan bala adadin. Kwanciyar hankali babu ita, wanda kuma da a lokacin da ake cewa ai ita PDP kaza kaza ne, to shi a sai da mu ba a shi ne aka kori kare da gindin duniya. Ga shi sun zo ba abin da suka tabuka. A ce ba ai yau din ita ce yau din ba ma ko cewa garaji abu ne yau din tafi abu ne abin ba ya kan bai kai ba mu haɗa haka ma, tunda yau din dai ga nan kowa da kallo, kuma kowa ya zo ya nuna biya wuya cikin al'amarin daga cewa lalle abin da jiya ta yi babu shi, yunwa, fatarar, talauci da sauransu duk da suke faruwa a ƙasa ga nan ba kwanciyar hankali. Ina ne an zo an ɗebi mutanen ku, an je an rufe su, an kai sai an biya kuɗi. Hatta noman da kai a ƙasar nan in ba ka da kuɗi ba ka je ka tafi amfanin ba. Kuma noma ma ina yake, noma ma ina yake cewa taki ba, noma ba taki ba zai ba. Lokacin ita PDP da lokacin da ta yi mulkin ta, kowa ya je ya gani takin nan 3,500 ne, kuma wani sa'in alert ma za ka ji a wayarka, ko ka je ka ɗauki wani takin nan har da iri da komai. Me wannan? To ina ake ai wai kaza kaza ana noma, na noma yake noman da yanzu an yi shi din ta kayi shi din, to amma ina zuwa ake a sayar manoman sai ba da za ka yi, ba da za ka yi, ka je ka yi damun da bashi da komai, ya za ka yi noma taki? Za ka noma kamar hekta ɗaya, kana buƙatar taki aƙalla buhu 30 misali. To kuɗin ka yanzu za ka zai sama nan buhu 30, kowane taki, buhun taki 30,000, 30,000, ka gano ina ke da wannan kuɗin za ka zo ka yi wannan noma? Kaga duk ba za a gani ake ta yi gaba ɗaya. Da haka al'amari ne wanda ya kamata kowa da kowa ya zo miƙa wuya. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya ta, duk da cewa ita ana ganin ta jam'iyyar hamayya ce, amma ita ce mai gaskiya, ita ce mai adalci, mai karamci, mai aminci da duk abin da ya kamata.
Akan wannan al'amari, alhamdulillah, ai gaba ɗaya ne shakundun kada mu an shakundun da ne shakundun duk gaba ɗayan al'ummar mu ta wannan yanki sun shakuna Allah ne wanda kamar mun faɗa tun da farko hakan da sannan mun santa daidai gwargwado. Da haka akwai wani da muke ga wannan tsari kuma aka ce mun ni ne ɗan takara, to akwai tsare-tsare daban-daban, duk da cewa bai kai lokacin da zamu fito ita jam'iyyar PDP wata alƙawari ba alƙawari take ba. An ji an gani a baya shekara 8 da mai jagoran mai tafiyar nan ayyuka ne bala adadin ko ina ko lungu da sako, kuma kowa ya yaba. Da haka yanzu haka abubuwan tsare-tsaren da muke da su, musamman matasa, mata da dukkan abin da ya sauƙaƙa, duk muna da tsarin safiƙa da cewa kowa ya samu abin da ya gwargwadon hali, abin da ya kamata ya samu. In ka duba ɓangaren matasa, yanzu me ke faruwa a ƙasar nan? Makarantar ba ta gagara, shekara wata 8 ko 9 aka yi ana yajin aiki, ka gani da karatu yake. Amma su mutanen nasu ai sun kai ƴaƴayensu duk ƙasashen da suna karatu nan. Mu namu da talaka da wawa babu su. To da za mu ci gaba? Dole sai mun zo mun bunƙasa, musamman matasa, mu ba su ƙarfin gwiwa, mu zo mu ƙarfafa musu gwiwa, mu ga sun yi karatun nan da ya kamata, sun tafi sun kai har ga jami'a, har fiye da jami'a, ko duk inda ya kamata, har da na har ya yake wada faɗa nan. Wannan gaskiya ne. Insha Allah karim muna da tsare-tsare. Su kansu mata, a shi kansa kamar ɗan takarar gwamna, a matarsa Fauziya ta yi bayanin nan, mata musamman za ta fi kulawa domin suna ba da gudunmawa 100% akan wannan tafiya. Su ne ginshiki akan wannan ita kanta zaɓe da shi kansa zaɓe da ake yi. Da haka abu ne wata ƙasa a gwiwa ta ga cewa kowa da kowa, matan ta runguma gaba ɗaya, kowa za ba da gudunmawarsa 100% a ga cewa an kai ga gaci. Wannan tsari kuma ba sai mun bayyana shi a fili ba, abu ne wanda yake zahiran abubuwan da kuke gani, matan sun shigo, ana tafiya da su ka'in da na'in, kafaɗa da kafaɗa, ko ina da ko ina. Misali aka ga mazaɓar, misali Tsangarwa, kyakkyawan misali ne wannan, wanda ne suka taro na matasa, mata da maza da komai, duk ɗan bidiyo da kowaye da kowa duk ya da cikin wannan ƙungiya muke tafiya da su ka'in da na'in, kuma suna ba da gudunmawa 100%, wanda za mu ci sai dai godiya ga Allah, kuma Allah saka musu da alheri. Musamman yanki na zan faɗa, jama'ar yankin na Gwaram ta Arewa su fito ka'in da na'in su ba da gudunmawa 100%, domin harkar nan ta su ce ta mu ce, ta kowa ce, domin yanki na namu da in ka ɗauki gaba ɗaya gaba ɗaya kanta, so muke mu fito da kowa da kowa ya ba da gudunmawarsa a kan wannan lamari, an ci gaba akan wannan harka domin kawai gaci. Kuma tsarin nan ba zai yi ba sai kowa ya miƙa wuya, ya miƙa wuya, ya ba da jajircewarsa akan wannan al'amarin, ga cewa ya ba da gudunmawarsa ta kowane fanni na tallafawa, domin babu jam'iyyar irin ta PDP a ƙasar nan. Ta yi an gani ko ina da ko ina, lungu da saƙo, ko ina akwai ta. Don haka ga kuma halin da ƙasa take ciki, me ya kamata mu yi? Sun gaza sun kasa, sun gaza sun kasa, ba za su iya ba. Shi kansa shugaban ƙasa ya nuna cewa da kansa ya gaji. To me ya kamata mu yi? Ai kawai mu jingine su gefe gefe guda, mu zo mu ci gaba da wannan, mu ajiye musu dan jam'iyyar PDP ta aka sani tun ainihi, kuma za ta yi abin da ya fiye da kima abin da ake so, insha Allah karim. Muke nema kula ga jam'iyyar PDP mu gaba ɗayanta ma, mu ga cewa kowa da kowa ya fito ya ba gudunmuwa har ga PDP tun da sama har ƙasa, tun daga sama har ƙasa, tun daga ƙasa har sama. Jam'iyyar musamman da can sama jam'iyyar, wato akwai Dr. Atiku Abubakar mai ɗan takarar shugaban ƙasa, kowa ya san shi, kowa ya san gwagwarmayar da mataimakin shugaban ƙasa ne da ya ta yi wancan lokaci. Kuma sannan muka sauko ƙasa, ga ɗan takararmu na matashi Dr. Mustapha Sule Lamido, ɗan gado, wanda ya ɗan na kowa na kowa, an ga abin da dattijo ne shi kansa ya ce zai abu zai abu. Kuma sannan ba a tafiya sai da baba a baya. Dukkan halin da ake ciki, shi ainihin Dr. Sule Lamido ba zai bari ya ga cewa an yi wani abu na sauran na kauce ka'ida ba, domin zai kai dawo da shi, ko ba na tabbata ma ba zai kai, ba zai koma wani layi ba, zai tsaya kan yadda ya kamata, kuma za a shawarwari da komai.
Musamman mu ga 'yan majalisa aka zaɓe mu, to mu ne 'yan mashawartan gwamna wanda yake da nasara. Insha Allah zan ba shi gudunmawa ta musamman, mun ba shawara ta musamman da ya kamata ya kai ga gaci, kuma jihar mu gaba ɗaya ta bunƙasa ta kowane fanni, ta ɓangaren ilimi ne, ɓangaren matasa ne, ɓangaren kasuwanci ne, ga su nan dai, ga su nan, ga su nan. Insha Allah za mu ga cewa al'amura komai ya dawo yadda ya kamata, a tafi kowa a samu walwala, walwala ƙasa, a samu kowa kamar da ake faɗa na ga haƙoran mutane fes fes fes, babu zancen a wannan kaje ka ji mutane ko za a zo taro ko menene, ka ji mutane suna warin shori ko da wani. A da mun can jam'iyyar PDP ta yi wannan lokacin da ta Lamido ba ya san wannan, duk ya faɗa aka yi wannan, yara sun kai ga sun kan layi tun a wancan lokaci da ya mulki na shekara 8 nan, kowa ya sani a ƙasar nan. To al'amari ne da muke so mu sake bunƙasa shi, mu ga cewa an gudu tare an tsira tare, da fatan Allah kai mu da nasara akan
To da
Ina kira daga yan uwana, musamman matasa yan jam'iyyar PDP, wannan lokaci naku ne, ya kamata kowa ya fito ka'in da na'in ga cewa an gaba da gudunmuwarsa domin jam'iyyar PDP ta kai ga nasara. Ba wannan kaɗai ba, jam'iyyar PDP ke so ta kai ga nasara gaba ɗaya a ƙasa da ƙasa, tun daga kan ainihin Dr. Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa da izinin Allah, a tawo kuma zuwa ƙasa, zuwa ɗan takararmu na jiha Dr. Mustapha Sule Lamido, sannan kuma a taho ga mu ɓangaren namu nan santarar Mustapha Habibu Zanna, ɗan takarar sanata, a taka taho kuma ƙasa ga Dr. Awwal Muhammad.